A ɗan tsare mana gurin nan saboda shige da fice na jama'a. Sai kuma wato yanzu jawabin da yake gaba, wato mai wanda zai jawabin bai riga ya halarto ba idan aka gani. Sauran kuma abubuwan da suke gaban nan za a ga cewa duk an yi su, yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yin sallah. Yanzu sai abu na bakwai shine ɗariƙar Tijjaniya tsakanin gaskiya da zato. Ɗariƙar Tijjaniya tsakanin gaskiya da zato. Wannan maudu'i muhimmi ne, ya kamata duk wani muridi ya tsaya saurare shi. Wanda zai mana wannan maudu'i shine shehi na Ashak Malam Mustapha Mai Jama'a Gadon Kaya. Kan makallahu, bismillah. Amma dai kamar yadda sani, in da rabin awa ne shi yanzu ya dawo kwata. To na san shi ya san ijazi, ya san ijazi, ya san itinabi. Na tabbatar da cewa ba za a yi itinabi ba, ijazi za a yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halarata Halifa ɗan uwansa, Allah ya ƙara musu lafiya. Halarata dukkanin manya-manyan shehunai da malamai da suke wannan guri da dukkanin mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To saboda yanayin lokaci, kamar yadda tun da fara aka faɗa, maudu'in yana da faɗi da yawa. Mu kalli ɗariƙar Tijjaniya bi wajhin am. Menene ɗariƙar Tijjaniya bisa ga haƙiƙan abin da aka ajiye ta a kai? Sannan menene abin da mutane suke hayyalawa, suke zato, wanda waɗansu suke ɗauka shine in an ce ɗariƙa shi ake nufi? To ɗariƙar Tijjaniya, zance na gaskiya, kafin mai doguwar magana, yanzu babban malaminmu, shehinmu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi jawabi takaitacce akan Maulana Shehu Ibrahim. To iya abin da ya faɗa ɗin nan kaɗai ya isa ya nuna menene Tijjaniya. Ba wani abu da ya daɗo akan haka sai dai faɗa da ɗariƙar Tijjaniya ba komai ba ne illa imtisali na faɗin nan na Allah: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Duk inda za ka je ka juyo, to ɗariƙar Tijjaniya da dukkanin ɗariƙun bayan Allah suna kasan wannan. Wani tsani ne da Allah ya ce in za ka zo ga Allah ka nemi wani tsani, ka kama wata hanya, wabtagu ilaihi wasila, ka nemi wani tsani da zai sada ka da Allah. To ɗariƙar Tijjaniya tsani ne wanda zai kai mutane ga Allah bisa ga koyarwa da izini na Maulana Abul Abbas Shehu Ahmad Muhammad Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda. Idan kuma kana so ka san menene wannan ɗariƙar, to ka san ma wane ne Shehu Tijjani. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ɗariƙar nan ta bayyana a gunsa. Idan kana son ka san wane ne, ka duba manya-manyan littattafa da malamai suka rubuta na tarihin manya-manyan malamai waɗanda ake cewa da kowanne daga cikin alam, wato shi kaɗai wani gagarumin dutse ne na ilimi da suna. To littattafan da aka rubuta na tarihin irin wannan jigajigan malamai, a nan za ka ga wane da Shehu Tijjani. Misali, idan ka taho littattafa na ɗabaƙat na Malikawa waɗanda suka faɗi ɗabaƙoƙi na malaman Malikiya na Magrib, masu Shajaratul Zakiya, wanda mai littafin nan ba masa da wata Tijjaniya, bai san ɗariƙa ba, kawai malamai yake faɗa na ilimi na Malikiya wanda su ne ginshiƙin mazhabar a Magrib, kuma irin su Al-Yawaqit Thamina fi A'yani Mazhab Alim al-Madina na Muhammad bin Zakir al-Madani. Duk in ka duba littafai ne kawai na malamai. To a nan za ka buɗa ka nemi Ahmad bin Muhammad at-Tijani, dukkanin su irin wannan littattafan da ma sauransu da dama. Irin su akwai littafin da shi ba ma na malamai na musulunci ya kalla ba, ya kalli manya-manyan mutane waɗanda a duniya suka yi wani tasiri na ban mamaki. Ya sa wa littafin na suna Al'a'lam, wani malamin ɗan Siriya, Khairuddin Zirikli. To duk in ka duba ka tambayi waye Shehu Tijjani, kawai gaya maka za su yi wani gagarumin malami ne na ilimi na Malikiya.
A cikin dukkanin tarjama sun kusan sun haɗa kan wannan kalmar da zan faɗa. Za ka ji suna faɗin cewa bayan sun faɗi al-imam, al-alim, al-allama da sauransu, za ka ji duka suna faɗin cewa wala ajibatu fi fununin min al-ilm abda fiha wa ajada. Duk tarjama sun kawo wannan gaban cewa akwai tambayoyi na ilimi na ban mamaki wanda Shehu Tijjani ya bada amsa, ya bada mamaki. Wa harrara al-ma'qula wal manqul. Duk ilimi ma'quli da manquli, Shehu Tijjani ya san shi, ya iya shi. Ba a fada mutane sun fa'ida da Shehu Tijjani. Wannan duka malaman da suke tarjama a kansa haka za ka suna faɗa, wanda ba in Tijjaniya bane balle ka ce ya bar shehi. Kaga ashe ɗariƙar wani gagarumin malami ne mai ilimi ya samu ahadi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora mu akan waccan wabtagu ilaihi wasila. Wannan wabtagu ilaihi wasila shine abin da Allah subhanahu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisin nan na wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bil nawafil. Duk dariƙa ba ta wuce nan ba, neman ƙurbin Ubangiji ne. Ta yaya mutum bayan ya gama abu na farilla da aka umarce shi, idan mutum yana son ya kai babu mahabba, wanda kuma shine daraja mafi girma, ta yaya zai ji? Manzon Allah ya ce ta yadda zai ji shine ya ninka ayyuka na nafila, ya taqarrabu ilayya bin nawafil, nafil bulu zai daɗa kai shine yana neman kamar application ne, yana son ya je gaba mu mahabba. To in ya ninka nafilin nan, sai ya kai matakin hatta uhibbu. Shine ɗariƙa. Duk abin da ake ɗariƙa bai wuce wannan. Shehu Tijjani ya karɓa hadin da ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nakada masa wannan abubuwa da muke yi na ɗariƙa, lazumin safe da yamma da sauransu, wanda zikiri ne na istighfari, salatu annabi da sauransu. Ba sai kai bayani akan muhimmancin, amma abin da yake ɗaukar hankalin mutane, ta yaya za a ce an karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To shi yasa a tashin farko ya ce kan mutum ya magana ya fi sani ɗariƙar ta fi masu ilimi. So daga duk abin da ka ji a ɗariƙa kace kana ja, to ba da mu kake ja, kana yin faɗa ne da abubuwa da ilimi ya girka. Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazata. Wannan abu ne muna faɗin sa a fili, saboda ba wai abu ne da sai an kulle ƙofa ko mun da tsoron wani ya ji ba. Abu ne da ba mu ɗan ɗariƙa muka ce ana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa. Hadisi ne wanda kuma yake da mafi ɗaukakar daraja ta siha, saboda yana cikin sahihi na Imam al-Bukhari: man ra'ani fil manam fa sayarani fil yaqaza. Duk wanda ya kai matakin da yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya dage, to zai kai matakin da zai iya ganin manzo sallallahu alaihi wasallam a ido kuruku. A lokacin baya ba a samu kura da yawa akan inkarin wannan matsalar ba, sai daga baya da ilimi ya fara ja baya aka rasa fasu da yawa. Zamanin ƙarni na tara an samu ainihin inkari mai ƙarfi akan wannan matsala. To a lokacin a cikin wanda suka yi inkarin akwai babban malamin hadisi Hafiz Sakhawi, ya yi inkarin cewa za a iya ganin Annabi saboda yana rage ne ga sufaye na lokacin. To a lokacin al-Imam al-Hafiz Hafiz Bukhari Suyuti sai alƙalami ya rubutu, kuma rubutu dukkan abin da ya rubuta ya kawo ne abubuwa ne ma'asurai, ya kawo hadisi. A cikin farkon rubutun su ne da faɗin cewa abin da ya sa ya yi wannan littafin, cewa ya ce ya ga mutane ne an da nasan mimman la qadama lahu fil ilm, mutane waɗanda ba su gane komai ba a ilimi, sun kai mutuƙa ba da gudun inkari zaki, suna ga musu an ce an ga Annabi. To shine littafin da mashhuri mai suna Tanwirul Hulal fi jawaz ru'yatin nabiyyi wal malak. Bayan Suyuti, idan ka bi dukkanin malaman hadisi wanda suka ga hadisin suke shari'a, dukkanin sun tabbatar da wannan manzar, to ana ganin Annabi a fili, amma dai sai ga kowa da kowa. Nan a kusa kusa na Farawi mai sharhin sa na mai Fawakih Dawani ya yi magana a kai shi, ai matakin maganar ganin annabin nan a fili abu ne da malamai sun yi ittifaqi a kai, amma ba malamai wani ba. Yace abu ne da ja'izi ne bittifaqil huffaz. Manya-manyan malaman hadisi baki ɗaya sun gamu, ba wanda ya ce ba haka ba, cewa za a iya ganin annabi nan a fili. Amma daga ji ka san martaba ce ba karama ba. To shi sa Ibn al-Hajj a cikin littafin sa al-Madkhal sai ce eh, lallai ana ganin annabi a fili, ba ma inkarin wanda ya samu wannan matsayi, amma dai abu ne da sosai, abu ne da ya kusa ya zama nadiri, sai kaɗan ake samun wannan ƙofa. To kaga dai Akalla duk wanda yace yana inkarin matsalar ana ganin annabi a fili, ba shi da ma yake faɗa ba, kuma shi bai malama hadisi ne ya faɗa. Bukhari ne kawo, malaman da sun ana yi, kai kun ce ba a yi, ko ba kawo hadisi da ya kaga faɗin da kai kana inkari ne Bukhari ne baka yarda da shi ba, da malaman da kai shi ba wani shi da a cikin wannan. Saboda wannan matsala ce ta ilimi da malamai suka tabbata. Illa iyaka abin da malamai suke faɗa shi ne abu ne ƙofa ce da ta kusa ta zama ma an rufe ta saboda nudurar sai ɗan kaɗan waɗanda matsayin su yake Allah yake ba su wannan dama. To Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wannan lazima. Wani ko dukkanin a cikin laziman nan ka kai ba abu ne da suka wajen lalala kashe istighfar ne ko salati ko ya sauransu ba, a'a. Wannan abubuwa ne kowa ne ba wanda zai inkarin sa, illa iyaka wanda zai inkari ta yaya aka samu. Wannan shi Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya yi magana akan wannan wurdai da yadda mutum Allah ya samu. Shi Ibrahim yana yin magana akan hadisin nan na Abu Huraira, hadisin nan na shaitan wanda ya zo satar sadakar azumi. Wannan shi Ibrahim bayan da ya gama ɗan hadisin nan a ƙarshe, in ban manta ba a hadisin a mataki na uku, lokacin da shaitan ya zo satar sadakar azumi ɗin nan, ainihin Abu Huraira zai kai shi gaban manzon Allah ya nemi afuwa. Shaitan ya ce masa zai koya masa wani ilimi, ya haƙura ya koyi wannan ilimi. To da ya je gun manzon Allah a hadisin mun ji dai manzon Allah ya tambaye shi kai da bakon ne, ce gashi ga abin da ya faru. Manzon Allah ya ce mai to sadaqaka wa huwa kazu. Abin da wannan barawa ya zo ya gaya maka cewa in ka kwanta kai ayatul kursi, abin da ya faɗa gaskiya ne, duk da yake shi din makarici. To a ta'alikin Maulana Shura kan wannan hadisi yake cewa idan har manzon Allah ya tabbatar da cewa za a iya karɓan wannan fa'ida a hannun Iblis, to yau sai aka samu maulan mu Shehu Tijjani, jikan manzon Allah, sharifi ne, dan gidan manzon Allah, shi ya kawo mana fa'ida cewa mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza wannan zikirin, wannan wurdin. Wallahi ko da shaytan ne bisa wannan hadisi, ko da shaytan ne ya zo ya rattaba maka wannan wurdin, yi kaza, yi kaza, istighfari, salatu annabi, wallahi za mu karɓa mu ci gaba da yi a bisa wannan ka'ida ta sadaka wa huwa rasul. Ballantana kuma a ce ainihin wanda ya baka jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu wanda ke da muhimmanci a wannan lecture shine wato an ce tsakanin gaskiya da rudani. Daga cikin abubuwan da yake ya zama da wajibi a irin wannan wuraren mu dinga yi wa kanmu bita a kai shine wato muna da fahimta da aka yi a cikin abubuwa na ɗariƙa, kamar ainihin failan maulan. Faila wani abu ne ko kuma wani take ne na bayyana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, da irin kiran da yake zuwa. To amma saboda ainihin yan da'awa, saboda nisan lokaci da malamai wanda suke zamani da su, saboda mutane ɗauka suke maka kamar kalma ce ta zai ɗauka suke maka kamar kalma ce ta waɗansu mutane wanda suke a shararai, alhalin faila ta yi nisa kusan da abin da ake nuna su. To faila ba komai faila take nufi ba illa watsuwar addinin musulunci a dalilin bayyana maulana. Wato an tattufa na ɗariƙa, malamai suna bayyana faila kamar yadda ya zo a cikin munya da ainihin sauran cewa faila tana nufin wato bayyana shi Ibrahim da watsuwar ta ɗin nan da watsuwar ɗariƙa a hannunsa da dawwamar ɗariƙa na har tashin kiyama, saboda faɗin Shehu Tijjani ta tafa dukkan ala wata faila za ta bayyana, in ta zo ya dafa za su fi ɗariƙa na afwajan ta ti hadhihi faida wan nasu fi ashaddi ma yakunu min ad-din. Wannan da dama malamai shi suke faɗan shi ake nufi da faila. Wannan shine abu faila. To amma faila Shehu Ibrahim tana nufin watsuwar addinin musulunci da ɗariƙa bayan bayyana Shehu, saboda abu ne da ba wanda yake inkari. Mutum bai taɓa gani ba ɗan wannan zamanin a baya, bai taɓa ganin mutum wanda ya samu kabuli irin na Shehu Ibrahim. Wanda Shehu Ibrahim duk inda ya dira, to yana zuwa gurin, to musulunci ya je, addini ya watsu, watsuwar da ba a taɓa yi ba a baya, kuma a gaba ba za ta ƙara ji an irin ta ba. Misali, in kai Shehu da kansa abubuwan da yake faɗa a tafiyoyinsa, misali haka Shehu yana faɗin wa faidatu Tijani qad tadabbaka. Shehu yana faɗin wani gari da yake a Ghana Yendi, ko a wannan garin Yendi ya ce faila ta wa Yendi wal anwar qad tadabbaqat wa hadaratul qudus qad tafattaqat. Yana faɗin ga irin yadda abubuwa suka watsu, ga irin yadda faila ta faru. To bayan ya faɗi watsuwar faila, Shehu sai ya faɗi ne a gaba, sai ya ce An taqtu kullan nasi bi shahada wa hum ulufun qabilu sa'ada. Yana zuwa wannan garin, ya je gidan sarki, faila ta wasu har sai sun gani mutane sun cika take ce mutane da yawa sai koya musu kalmar shahada. Wa hum ulufun, mutane ne dubbai, qabilu sa'ada, suka faru suka kaga shi ne faila. Suna kai takun Shehu Ibrahim da mutane masu yawan gaske da saboda bayyanarsa, sannan ya koya addinin musulunci. Wannan shi ne faila. Idan muka zuwa Shehu Ibrahim ba ainihin ba ko wani gari kamar Shehu yana faɗin irin yawan mutanen da irin yadda aka musulunci. Shehu har da kai suna cewa yawan mutanen da shi kan sai da kunya ta kama shi, yana ganin wane ne shi ma da wannan gangamin jama'a ya zo gare shi. Aka shi faɗa ko dirtu ila tamalli qasdina kari dinal muhaimin fa ka na je wannan garin, addinin Allah nake son ɗaukaka, kaddara ta daga saboda na daga addinin Allah. To anan ma yana faɗin yana zuwa garin nan kankace mai mutane masu lafiya wanda babu iyaka sun hada an cika. An daga kullum nasi laqantu ala wa lan tu'adda kalimatu tauhid fatul hadda wa qultu la ilaha illa Allah Muhammadun arsalahu ilahu fa qala hal kuffar wal majus wal umara. To duk inda shi Ibrahim ya tsaya za ka yi faɗin yake mutane sun taru, ya ba da addinin musulunci, adadi mai yawa, dubbai sun musulunta. Wannan shine faila. Duk abin da biyo bayan wannan, wannan samara ne na faila. Saboda haka idan an ga wani ba ta ci wanda baya kan wannan hanya ya ci shi kan faila ne, dan Allah za a karɓi bayani akan abu daga wanda bai san abu ba? Ai ba ne adalci. Wane ne wanda ya zo da faila nan? Wannan mushi Ibrahim me ya ce akan faila? Gashi yawan mutanen da suke tare da shi da yake yi watsa addini a cikin su shine faila. Kuma faila nan dan mu tabbatar da gaskiyarta, Shehu Nazifi ya fitar farida ya yi wani bayani wanda yana da muhimmanci, wanda kuma yana cikin abubuwan da wanda ba su fahimta ba suke inkari, cewa faila idan ta bayyana a ƙarshen duniya za ta yi wasu mutane ya shiga ɗariƙa, kai har Imamul Mahdi al-Muntazar in yazo zai shiga ɗariƙa. Tadumu wa tabqa ma'a duhuri tawilati wa fi akhir zamani ta'ti bi faidati fa yadkhuluha al-wara'a qawla jammatin lima sha'aduhu min lawa'ika wusrat wa yadkhuluha al-mahdi 'inda khuruj lada man lahu al-ibn sahih bi mutum zai yi mamaki, ya za a ce Imamul Mahdi manzon Allah ta ya fita zuwan shi amma bai fita zai karɓi wannan abun, ya za a ce Imamul Mahdi ya zama dan faila? To abin da ya fara a shi sa tun farko ce kafin mutum ya tuntuɓi menene da ya tuntuɓi su wane ne suka asasa harka ce ta ilimi, kuma duka a cikin ilimin da ake dawa rayu. Cewar Imamul Mahdi al-Muntazar bayan ya bayyana zai zama faila, wato in dai mutum yana karatu, karatun nan kuma yana samun hasken shi, yana kalla da kyau, zai gane eh, ashe gaskata bayyana Imamul Mahadin da manzon Allah yayi shi ya sa ma muka ce faila. Ta ya muka gane haka? Mun yi dirasa, mun yi tatabbu'i ne na a na hadisa. Ba ma sai ka jira shi Ibrahim ya faɗa ba, ba ma sai ka jira shi ya faɗa ba, hadisan manzon Allah sun nuna maka lallai al-Imam al-Mahdi ya bayyana faila. Sai yaya manzon Allah sallallahu alaihi ya kai abin da zuwan al-Imam al-Mahdi a ƙarshen duniya? Ko da duniyar nan idan manzon Allah saura rana ɗaya, law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun la ba'atha Allahu fi hadha al-yawm rajulan min ahli baiti wa ko da duniya ta zo ƙarshe sai sauran rana ɗaya, to a wannan rana ɗaya na fawwala Allahu zalika yau, to Allah sai ya sa ranar da ta yi tsaho, ya taso da wani mutum wanda irin sunan mu ɗaya, irin sunan mahaifin mu ɗaya, inji manzon Allah, ya zo ya ci ƙasa da adalci. Kaga hadisi zai tabbatar maka almahadi zai bayyana amma a ƙarshen duniya. Har manzon Allah yana nan sai ƙarshen na ƙarshe, wanda a ƙarshen ko da rana ta yi ruwa a tashin kiyama sai ya bayyana. Kaga a ƙarshen duniya. To al-Imam al-Mahdi, manzon Allah ya ce ɗansa ne, ɗan gidansa ne zai cika duniya da adalci. Idan ya zo, kaga lalle a cikin musulmai zai zo na ƙwarai. To su wane ne musulmai na ƙwarai a wannan lokacin da manzon Allah ya faɗa? Shi ba suka ƙara neman sa hadisi, su waye musulmai a wannan lokacin, su wa za a samu? Mu dai mun san hadisi manzon Allah ya faɗa cewa duniya ba ta shi ba illa ala ashrar, sai akan mutane da san kowa lalace. To al-Imam al-Mahdi idan ya bayyana, su wa zai samu wannan lalata? Ba su ba. Lallai al-Imam Mahdi musulmi ne da zai jaddada musulunci, ya raya musulunci. To a suwa zai tashi? Sai mu ƙara neman wani hadisi sai ba mu amsa, sai mu gane ashe mu manzon Allah yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tazalu ta'ifatu min ummati bil maghrib zahirina ala al-haq la yadurruhum man khalafahum hatta taquma sa'at ko hatta ya'ti amrullah. Cewa akwai al'umma da za su tabbata akan gaskiya, suna al'ummar nan ba za su sauka daga wannan gaskiya ba har zuwa tashin alkiyama.
To su ma wannan al'ummar sai mu ƙara duba wasu hadisan da su waye wannan al'ummar da za su tabbata kan gaskiya sai sun dangana tashin kiyama. Manzo Allah sa sai yake gaya mana a wani hadisin cewa la taqumu sa'atu hatta la yuqalu fil ardi Allah. Ashe mutane na ƙwarai musulman nan da za su yi ragowa su dangana tashin alkiyama ɗin ɗariƙa ne masu zikiri. Kisa manzo Allah ya ce kafin a tashi alkiyama wannan masu cewa Allah ne suka nemi su rasa. A wani gurin manzo Allah ya ce hatta la yuzkar, kafin a tashi alkiyama sai an rasa wanda za su yi zikirin Allah. A wata ruwaya manzo Allah ya ce la taqumu sa'atu wa fil ardi ahadun yaqulu la ilaha illa Allah. Kaga wannan ruwaya suna ashe musulman da za su yi ragowa su dangana da sanda za a yi tashin Allah masu cewa la ilaha illallah. A ku ba ka neman bayani su wane ne masu la ilaha illallah bayan musulmai, su waye ba su zikirin la ilaha illallah, su waye masu zikirin Allah. Haka ba ka buƙatar wani dogon bayani, dole ka san su wane ne masu wannan sifa. To kuma manzon Allah ya ce al-Imam Mahdi zai bayyana a wannan lokacin. To dan Allah dan an ce maka in ya bayyana ya shiga faila, so kake a ce ya bayyana ba a cikin masu la ilaha illallah ba, ya bayyana a cikin ashrarul khalq. Haka ba zai taɓa yiwuwa. So ne al-Imam Mahdi nan ashe zai bayyana ne a cikin waɗannan wanda manzon Allah ya ce su ne masu cewa Allah, haka ba su ne masu la ilaha illallah. Amma kafin a tashi alƙiyama za su kare. Kaga shi al-Mahdi zai bayyana ne a cikin su. Shi ne Shehu Tijjani ya mana bishara cewa idan al-Imam Mahdi ya bayyana, annabi a lokacin nan dole masu ganin Allah su suka raguwa a cikin su zai bayyana. Saboda haka sai mu gane a ce a cikin ahlul faida al-Imam Mahdi al-Muntazir zai bayyana. Idan kai inkarin haka, to daidai ke ce al-Imam Mahdi zai bayyana ne akan ashrarul khalq. Wanda kuma haka ba haka ba ne. To saboda haka faidar Shehu Ibrahim ba kuma take nufi ba illa bayyana nan da Shehu Ibrahim yayi da kuma yadda bayyana ta zo da wani irin gagarumin sauyi wanda musulunci ya dinga wanzuwa na ban mamaki. Duk inda Shehu Ibrahim ya tsaya sai ga tarin yawan mutane marasa adadi, wanda har a lokacin da Maulana Shehu Ibrahim ya wafati, jaridu da suka ringa na ba da labarin mutuwarsa, duk abin da ya fi ɗaukar hankali a labaran cewa suke wanda ya rasu nan huwa za'imur ruhi bi aksara min kaza, bai sai mutum ne wanda jagoran sama mutum miliyan 30, sama da mutum miliyan 40. To wannan yawan mabiya da Allah ya ba shi Ibrahim kabuli, wanda kuma dukkaninsu sun samu tarbiyya ta ruhi a halinsa, wannan shine faida. Shi kuma Shehu da kansa ya faɗi duk inda ya je me yake yi musulunci cewa mutane an tafi kullun nasu bis sa'ada lakantu ala wa la tu'adda tarihi sa haka ya nuna. Mu da ba mu gan shi ba a rubuce mun gani duk haka tarihin sa nuna. Ba inda shi Ibrahim ya taka sai ya fashe wannan wurin ilimi ya fi da addini. Kuma ko baka karanta ba ko baka ji ba, akwai ƙaramin nazari da za ka kanka. Kowane gari ka sani inda yake akwai 'yan Tijjaniya mabiya Shehu. Kowane gari ka je ka auna, za ga duk inda ka ga hoton Maulana Shehu Ibrahim ko kuma zawiyar mabiya Shehu Ibrahim, za ga malaman wannan gari. Kowane gari za ga gidaje ne na zaɓaɓɓun bayan Allah, manyan malamai na garin su ne mutane Shehu Ibrahim. To wannan shi ne faida. Amma abin da ya saba wa haka, to wannan baya cikin faida. Waɗansu ne suka faida wata mummunan fahimta. A cikin hirarraki da aka yi da Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, akwai wani ɗan jarida da ya tambaye shi cewa a sunansa Abdulkarim Niyasi, ya tambaye Shehu Ibrahim a Makka, wanda yana nan a cikin hirarraki Shehu da ya jarida, cewa aka rama kallahu, ko za ku gaya mana menene aƙidar ku? Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce to mu ce ana ala mazhabi Imam Darul Hijra, aqida ta mazhabin Imam Malik nake bi, ala Imam a mazhab Darul Hijra, ina kan mazhabin Imam Malik. Sannan kuma masdarin mu na komai, masdarina wa rakina al-asasiyya al-Qur'an al-Karim. Abin da yake shine masdarin da muka dogara a kansa shine al-Qur'ani, sannan wal hadith, sannan sai hadisin manzon Allah, summa majtama'at alayhi al-umma, sannan sai ijma'in malamai, sannan kuma wal qiyasu salim, sai kuma qiyasi shi wace kuma qarara ulama, kamar yadda yake malamai haka suka tabbata. Wannan shine manhajin. To idan Shehu a aikinsa mun gani, yanzu gashi an gaya mana har Shehu yana kan jinya baya wasa da lazima bai sallah. Sannan a ziyarce-ziyarcen Shehu mun ji abubuwan da yake, a baitocinsa mun ji, a tambayin da aka masa mun ji. To ashe don wani ya zo ya bayyana ya yi wani aiki na ba daidai ba, sai mu tambaye shi kamar yadda Shehu ya faɗa, ba dai Shehu Ibrahim na wannan kake saboda shi ga rayuwarsa abin tauna, ga kuma abin da Shehu Ibrahim ya aikata, amma nan ba daidai ba. A ƙarshe so tari a wato me ake cewa ne, ana yin suya a manta albasa. Wato abin da yake akwai so tari masu da'awa, masu jawo faila da dariƙa ainihin suka, Suna yin ƙarya ne na wasu abubuwa da suka bayyana na makama da aka ji a bakin Shehu, kamar irin su ainihin makami na ainihin huduri da ya samu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke bayyana shi da ainihin muke ce masa fana'i a sufanci. Da sai su kalli irin wannan abubuwa da aka ji ya bayyana tare da Shehu, irin su kuma qata'u sharqi wal gharbi fadfadan ila makatin ila li sharri shabai, wanda mun san wani mataki ne wanda a sunan ya ce masa fana'i. Dalili, idan da shi Ibrahim yana nufin wannan matakin usuli ne irin wanda suke yi na yana kaiwa wani abu da mutum zai wuce shari'a, to da ba za mu cuta tun da ya kai haka shi yana faɗin ya kai, to me yasa kuma shi ya ci gaba da yin sallah? Me yasa kuma shi ya ci gaba da zuwa aikin hajji? In dai an je aikin hajji shi ake zuwa a nemi kamshin sa a zahiri, to me yasa shi ma ya ci gaba da sai ya zauna aika kamshin nasa ya iso shi? To ashe kenan wannan wata ma'ana ce ta koyi wani muke masa fana'i, wani ƙarfin abu ne da ya kai na huduri, wani shi kuma abu ne da hatta ga malaman su masu inkarin sun san fana'i. Abu ne wanda suna cewa la yuktabu bil awraq wa la yura bil ahdath. Abu ne da shi ba wai da aka rubuta a takarda ba, abu ne da kawai mutum sai dai in ya kai ya kai, in ya fahimta ya fahimta. Kamar mutum ne ya ji malamai ya ci naman kaza, ya ji daɗin wannan nama, sai ya ce masa ga ya mun ya ji daɗin naman kaza, ta ya zai faɗa masa? Iyaka dai ce mai da daɗi, amma ta ya za a yi daɗi? Ba zai taɓa gane wasu da ya ci naman kaza. To saboda haka wannan mataki ne na wani abu na huduri wanda malamai su ce masa fana'i, wanda shi ma kuma a nan ba Shehu Ibrahim ba Tijjaniya ba, tun tale tale malaman su ba suka yi wannan ainihin suka bayanin wannan mataki, suka faɗi me yake nufi. Kuma hatta ga waɗanda suke inkarin sufanci, malaman da suke intisabi da su, to ai ba abubuwa mu kama suna misali saboda ne kafa hujja. Duk wanda yake inkarin da sufanci da ya ja ɗin kace mai hujja shi Shehu Islam Ibn Taymiyyah ya ce, saboda shi ne marji'insa, shi ne sunnarsa, shi ne salaf. To hatta da su wannan malaman da suka dogara da su kafin bayyana da su bai kamar Tijjaniya, sun karrara wannan mataki na fana a littattafan su da abin da ba mu jima a wurin malaman. Saboda idan kai inkarin da sai su aika kafin Shehu Ibrahim ne wannan bayani, ka manta Shehu Islam ne naka Ibn Taymiyyah, Allah ya masa da rahama, ya faɗi cewa akwai wani mataki da mutum zai iya kaiwa ya ɗaga rigarsa ya ce babu komai a cikin rigar sai Allah. Ka manta ya me yasa baka yi mai? Ka manta Shehu Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawarsa, a cikin inda ya magana akan sufanci, ka manta ya karrar cewa akwai matakin da mutum zai iya kaiwa na safai za a daina cewa subhani ma a zama sha'ani ko ba daidai ba? Kuma har yake cewa misali na farko, ai haka ta faru ma waɗansu mutane guda biyu masoya ne na gaske, ɗaya masoya kuma a guje zai faɗa ruwa, sai dai gidan mutu ɗaya ɗaya ɗaya, sai bai tsaya bai faɗa, sai da aka tsawo shi ce baka yi tsaya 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 ba, sai ce ai ban san kai ba ne, gibtu bika anni fa zanantu annaka anni, na ɗauka ai kai ni din da nake kai na magana yasa da na faɗa ruwan nan a guje. Ka manta da ya faɗi wannan? Ka manta ɗalibinsa Shamsuddin Ibn Qayyim yana da littafi Madarijus Salikin, a ciki a ƙarshen Kitabut Tauhid ya kawo baitukan da shi Shehul Islam al-Harawi ya kawo, kuma ya musu ya gyara masa mashari. A ciki ya kawo bayani akai baitin da yake cewa ma wahada wahida min wahid is kullu man wahada jahil. Ba wani a duniya, ba wani mutum da ya taɓa kare ta Allah da harshen sa ya ce la ilaha illallah kowa ya babu wannan. Yace saboda is kullu man wahada jahil, duk wanda ya kuskure ya ce ya kaɗe ta Allah, ya ce la ilaha illallah, kuma ya ɗauka shi ɗin da ya kaɗe ta akwai shi akwai Allah, ya ce to jahilu, yana musu ma'anar kalma. Ka manta ibn kan ya kawo wannan baitin? To saboda haka ashe wannan mataki na fana'i da su ba suke magana ba ainihin wani abu ne sabo a tafiyar ba. Idan ka ji mutum ya ce kai naka ba daidai ba ne, to ya raina naka ne. Illa da iyaka abin da kullum muke faɗa shi ne abu ne da yake da tsawafi. Wannan wani mataki ne na huduri da bawa yake kaiwa da Allah, amma wannan mataki bai taɓa sa wannan bawan ya zama da shi ne Allah, ko kuma ya zama da Allah ya shiga jikinsa kamar yadda ake sa wato ittihadi. A wani mataki ne na ƙarfin gurbin Allah da yake sa bawa ya ga samuwar shi da rashin su duk ɗaya ne, samuwar Allah shi ta hakika. Amma mataki ne na sauƙi. Ta ya muke gane na gaske? Shine wanda ya kai wannan matakin mu ji cewa bai sauka da komai shari'a ba, ya ci gaba da bauta.
Amma duk wanda ya da'awar ya kai wannan matsayi sai ya daina sallah ko ya daina yin wani abu na addini, to ba mataki ne kai ba, dama shaitan ne ya bayyana ta shi. Ko musan kowane abu, kowace da'awa dama akwai ta gaskiya, akwai ta shaitan. Dan ban manta har annabta akwai wanda suke da'awar annabta ta ƙarya, to balle kuma mataki wanda ke da wasu bayi bayan annabawa. To ma yaron ma kai shine wanda ya ce ya wasu ya yi fana'i, amma ya ci gaba da bin Allah. To mun gane ya kai wannan ƙarfin kurbin ne da yana ganin da shi da babu duk ɗaya ne, Allah ne saman mai na hakika, shi yasa ya ci gaba da bin Allah. Amma wanda ya ce ya kai wannan mataki sai ya daina bin Allah, to mun san bai kai ba ne ba, wannan ƙarya yake, shaitan ne ya wasu zuwa gare shi, shi yasa ya raba shi da Allah. Wannan shine albiya. Saboda haka Allah ya ƙara ne tabbatar da mu akan wannan hanya, Allah kuma ya ƙara ganar da mu. Sannan kuma nasiha abu na ƙarshe, kamar yadda na buɗe cewa ɗariƙar nan asalin ta masu ilimi. To maganin duka wannan kwamata da shi ne a koma wa asalin kan ilimi. Saboda idan mutum babu ilimi, dole za a yi ta ainihin ya zama bal, wancan ya buga can, wancan ya buga can. Kuma ainihin in ba ilimi ba za ma ka iya gane shi kansa, wato turkul istidlal da ta ya an kafa hujjar, hujjar ta tsaya, ba za ka gane ba. Sai da ilimi za ka gane wannan hujjar ta kafu, wannan hujjar ba ta kafu ba. Kuma ilimin nan shi ne baka haske, kar ka zama da mutane sun sallaka kan hankalinka babu dalili. To lallai a koma a yi ilimi saboda a gane gaskiya, a fahimci hakika, a fita daga rudani. Allah ya saka wa magabatan namu da alkhairi. Maulana Shehu Mai Hula, Allah ya jaddada masa rahama da yadda. Iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan hanya cikin maka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan taro kuma Allah ya ƙara ba mu albarkar da ci, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Bi abdi ihtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu wa ma zalam. A wannan da ake gani, wanda ya san shi ya san shi, wanda kuma wato ba sai na gaya mace, wanda kuma bai san shi shine wato shehi dan gidan ɗaya daga cikin manyan almajirai da suke gaban Maulana Bashir Hula a wannan gida. To wannan ɗansa ne na tsatso. Don haka duk abin da ya ba mamaki idan an ji irin waɗannan abubuwa su fita, kamar da yadda addini ya koyi hatimin ɗani babansa. To Allah.